Alaikum masu sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin cigaban littafin nan na Mabaruka. Amma kafin mu ci gaba, masu sauraro, muna ƙara sanar da ku da ku danna mana subscribe, ku mana comment, ku mana liking domin samun sabbin shirye-shiryenmu a duk sanda muka ɗaura. Bismillahir Rahmanir Rahim. Mabaruka kashi na 18. La haula fi sha'atullah. Mala Idris, ni kana jikina rawa yake yi. Lallai kaga tashin hankali kuru-kuru, Allah ya kuma karewa. Amin amin Malam Dauda, wallahi har yanzu jikina bai koma daidai ba. Ai kam dole wannan mutuwa da ka gani idanu biyu, ani da sake komawa dajin Galadimawa sai wani ikon Allah, dan na barta kenan, amfanin gonar ma na barwa makiyaya su ba wa shanunsu. Ajiyar zuciya Abi ya saki tare da barin wurin dan yayi zaton zai ji ya sako labarin gamuwa da Mabaruka ce. Gudu dokin yayi ta zubawa, haka yake shallake bishiyoyi da duwar watsu. Jikinta ne ya soma rawa saboda da rashin sabo. Hannu ya kuma sanyawa ya birkito ta ta koma suna fuskantar juna. Face ta kifa a kirjinsa, ta sanya hannayenta ta rungume shi ta murmushi ta ji ya saki mai sauti, gudun dokin ya kuma karuwa a kan da. Bata san ko awanni nawa dokin ya ɗauka na gudu da su ba, amma dai ta san sun jima suna keta dajijjiga, sannan ta ji ya tsaya cak. Ɗago kanta ta yi tana bin wurin da kallo, wani ƙaton tanti ne kafe a wurin irin na sojoji. Duwatsu kewaye da shi. "Welcome to my home, beauty," ya farta. Kallonsa ta yi da sauri, kanne mata ido ɗaya ya yi. "Subhanallahi," ta farta cikin ranta, saboda ganin ɗabi'un Mashkur ziryan yake yi mata. "Maikun, kina da rowar magana gaskiya, amma ki sani dole ki watsi da wannan ɗabi'ar don kina tare da kafi aku." Shiru ta yi, ƙirjinta na bugawa, fatar ta dai Allah ya sa ba gamo tai ba. Sauke ta ya kamo bakin ingarman dokin ya sakar masa kiss ya ce, "Oya, yi tafiyar ka, haske haske sabarin Rabbi ya ci gaba da kare min kai." Abin al'ajabi, sai ga dokin ya yi haniniya ya ɗaga kai sama ya nufi cikin duwatsu. Tana can kallon doki ta ji an sure ta, ta yi hanzarin kankame shi tana mai furta, "Ya Alimu." Cikin tantin ya dire ta, ya kulle eyes na ta kulle na eyes nata ta yi da gaggawa ganin hasken da ya cika illahirin tantin kamar rana. "Wannan muhalli na ne na sirri wanda ba mai ganin sa balle har ya shigo min ciki. Ke ce mutum na farko da na yarje ma shigowa cikinsa tun tsawon shekarun da na tanade sa. I trust you because of na hango wasu ababe a tattare da ke wanda na kwaɗaici na ji dama a ce ni ce da su fa." Tsira masa idanu ta cikin tunanin inda zantukarsa suka dosa, amma ta kasa hasko komi. Wuce ta ya shige wani lungu, ba jimawa ya fito. "Am, shiga daga ciki ki wanka, na tanadar miki ruwa masu zafi. Zan fita nemo miki abin da zaki ci ne. Yanzu zan dawo, kada ki ji tsoron komi domin ƙudurar Allahu yana tare da ke." Bai jira amsawarta ba ya fice cikin takama kamar saraki. Ajiyar zuciya ta saki mai sauti ta nufi inda ya nuna mata. Toilet ne mai kyau da tsari tamkar a maraya. Addu'ar shiga bayi ce kafin ta shiga. Ta ji daɗin ruwan zafi sosai, ta fito sanye da jallabiyar maza da ta gani ajiye cikin bayin. Sallolin da ke kanta ta rama, ta zauna a wurin tana jan lazumi da yatsunta. Sai lokacin tunanin ababen da suka faru da ita ya dawo mata filla-filla. Mamaki gami da al'ajabi suka cika ta na faruwar lamuran, abu kamar a fim. Ummi da Abban ta fi ji in labarin ɓacewar nata ya same su koya za su yi, sai kuma su Madina da kaka Malam. Wani kuka ne ya turnike ta ta soma rerawa, sai da ta mai isar ta sannan ta miƙe cikin rangaji ta nufi ƙofar fita tantin. Tana isa bakin ƙofar ta ja ta tsaya cak. Ƙofar ta bi da kallo mai kyau da shi har da padlock a jikinsa. Dan janyo handle nasa ta yi. Ta ji a kulle yake, wato kulle ni yayi kenan, ta furta a ranta. Motsin tafiya ta soma ji a waje, sai an yi nisa can da tafiyar sai kuma a dawo bakin ƙofar, da alama wani abu ake nema a wurin. Lekawa ta ta saƙon ki ɗin, numfashinta ne ya kusa ɗaukewa sakamakon ganin wasu irin halittu. Ga su dai mutane amma a jikinsu babu kaya sai fatar da suka ɗaura a ƙugunsu, gashin kansu a cikurkuɗe abin ƙyama, hannayensu ɗauke da makamai masu haɗari. Da baya da baya ta dawo ta zauna samar two-seater wanda ta gani a gefe ɗaya. Dafe goshinta ta yi, jiri na ɗibar ta. Oni Mabaruka, nan kuma wace duniya na faɗo mai ɗauke da halittu masu ban tsoro? Allahumma ajirni fi musibati wa aklifni khairan minha. Suratul Isra'i ta soma karantawa cikin zuciyarta. Take natsuwa ya ziyarce ta, duk wani tsoron da take ciki yayi ƙaura, sai ɗan abin da ba a rasa ba. Ihu da kururuwa ta soma jiyowa, ta miƙe tsaye tana ci gaba da karatun a fili, ta kuma zuwa bakin ƙofar ta leƙa. Halittun nan ta hango suna ihu da kururuwa suka nufi cikin daji. Hamdala ta yi, natsuwa na ƙara nashe ruhinta. Turo ƙofar yayi yana faɗin, "Hello queen of beauty, kin ga na jima ko ban dawo ba."
Banza ta yi masa, ya ƙaraso gefenta ya zauna. Hannunta zai kama, ta janye da sauri. "Oh sorry, na tuna kina musulunci fa." Idanu ta tsira masa, ya ɗan kanne mata nashi. Haɗe rai ta yi ƙyalƙyale da dariya, ya zame zuwa saman rug yana mai janyo bugun bakon da ya shigo da shi. Samira mai girma fiddo, sai plate da spoon, ruwan roba da big robar Fanta drink duk ya jere gabanta, sannan ya buɗe Samira. Jollof ɗin shinkafa mai manja ce wanda ta ji wake luhu-luhu tare da nama manyan manyan yanka. A take ƙamshi ya cika wurin. Saliva nata ne ya tsinke, sai lokacin ta ji wani mahaukacin yunwa ya kawo mata ziyara. Kallonta ya cikin murmushi, "Oya, sako ki ci iya cinki dan naki ne ke kaɗai." Ba musu ta sako ta ɗiba a plate ta yi bismillah. Sosai abinci ya mata daɗi, tana gama ci ta kora da ruwa. Ta jingina da cushion, idanunta lumshe, ta ce, "Na gode Allah, Allah ya biya ka da gidan aljanna." "Amin mai kyau." Murmusawa ta, ya saki ihu mai sauti, a hanzarce ta miƙe tana kallon sa. Dariya ya ƙyalƙyale da shi yana nuna ta. Komawa ta ta zauna nata tana hasko bambancinsa da Mashkur ta hanyar ɗabi'a. I, haƙiƙa kam yanzu ta soma gano bambanci mai rata tsakaninsu. Lallai da alama ba shi ɗin ba ne. Kama bakinsa ya yi, "Afwan, ban san zan baki tsoro ba." Shiru ta ya kamo hannunta ya matse cikin nasa. "Ba ni labarin yadda aka yi kika zo wurin da na ganki. Don wuri mai haɗari ne ainin zuwarsa sai irin mu, amma abin mamaki sai gashi na same ki wurin." Zare hannunta ta, "Sai ka soma sanar da ni waye kai kuma nan ɗin wane yanki ne?" Kallon da ya kafe ta da shi ne take tsoro ya kuma ziyartar ta. Addu'a ta soma yi, murmushi ya saki ya janyo abincin da ta rage ya soma ci cikin natsuwa. Ita dai idanu ta zuba masa cike da faɗuwar gaba. Sai da ya ci ya saki gyatsa, "Oh, I'm very full." Zare idanu ta, shin wannan wani irin kalan mutum ne? Ɗazun ya shigo ba sallama, yanzu kuma ya yi gyatsa babu hamdala. Abin mamaki kuma gashi ɗazun zancen tukarsa ya nuna kamar yana da sani a addini. "Kada ki sake zuwa ƙofar fita tentin nan in har ba tare da ni ba ne." Maganar sai ya dawo da ita duniyar zancen zucin da ta faɗa. Dalili, saboda akwai masu cin mutane da shan jininsu. Kullum ranar duniya suna fita farautarsu. Ɗazun sun jiyo ƙamshinki shine suka yi ta gewaye gewaye don sun rasa a ina kike. A da da kika soma shine ya soma ƙona su, suka yi ta gudu suna kururuwa. Don haka sai ki kiyaye, saboda hakan zai iya zamowa barazana ne a rayuwarki. To kai waye ya sanar da kai abin da ya faru? Dariya ya saki ya miƙe tsaye. "Queen, kina da son jin ƙwam." I, dole ne ta sa ni yin son jin dan a rayuwata ba abin da na tsana irin bin diddigi. "Ok, hakan yayi kyau. To duk abin da ya faru ɗazun ina jin sautinsa cikin kunne na, har buɗe ƙofar da kika kasa duk na jiyo shi. Da fatan kin gamsu yanzu." "A'a, da saura. Ina son sanin dan Allah, shin kai mutum ne ko aljan?" "Mutum, amma jinin matar sarkin matsafa," ya amsa mata kai tsaye. Wani zabura ta ta tattare rigar jikinta ta fice waje da gudu, ya rufa mata baya a sukwane. Faɗi take yi da iya ƙarfinta. Na fi ƙarfin ku matsafa, wayyo abba na, za su cinye maka ne. Ya sha mamakin gudun da take yi don tuni ta tsere masa ta nausa cikin duwatsu. Ganin za ta walar da shi, gashi duhu ya soma, komai zai iya faruwa da ita. Sai ya yi fito dokin sai ya keto a sukwane ya ɗare samarsa. Cikin 2 minutes sun cin mata da tafin hannunsa ya nuna ta tayo sama zuwa samar dokin ya matse ta gam suka juya a sukwane. Ko da suka isa da ƙyar ya ɗauke zuwa ciki don turjewa ta yi mawa ba za ta shiga ba, ita dai ya maida ta inda ya ɗauko ta. Dariya ta bashi sadda ya ji ta faɗi haka, don bata san haɗarin da ke wurin ba ne haka, bata san dalilin gudun fanfalaƙin da ta kwasa ba, shi yasa take hango sauƙin can akan nan, amma a sannu za ta san nan ɗin alfarma ce a gare ta. Sauke ta yi yana mai da numfashi, tsaki ta ja mai sauti, bai kula ta bai kamo ƙafafunta wanda jini yake fita saboda ƙwayoyin da ta taka lokacin da take tserewa su Gamji. To yanzu sun ƙara nutsewa ciki. Tafin ƙafafun sakamakon gudun da ta yi samar duwatsu. Tana jin yadda yake cire mata ƙayoyin, amma bata san ko da me yake using ba don bata ji alamar shigar allura ba. Rintse idanunta ta yi tana ambaton sunan Allah don zafi sosai take ji. Wani garin magani ya shafa mata, take zugin da take ji ya bari. Cak ya kuma ɗaukar ta ya shige wani lungu. Ashe wurin ɗaki ne mai ɗauke da gado madaidaici, sai kayan shafa da turaruka jere saman stool. Samar gadon ya kwantar da ita, ta yi gaggawar tashi zaune. Bai kula ta ba, ya matsa gaban akwati ya buɗe. T-shirt milk colour tare da baƙin wando ya ɗauko ya miƙa mata. "Sai sanya su ki zo mu yi magana." Amsa ta, ya fito falo ya zauna don ba ta wuri. Dafe kansa ya ta hakan ya faru bayan alƙalami Alkalima sun nuna tsafi da wani surkulle ba zai taɓa tasiri a kanta ba, saboda baka aikata abin don cutarwa ba, ta amsa mashi. Kallonta ya tsaye, take hannayenta rungume samar ƙirjinta. Ajiyar zuciya ya sauke, ya taso shoulder nata ya dafa. Ki yarda da ni, Beauty, wallahi ban taɓa cutar da kowa ba tun tasowata, don haka yanzu ma ba zan soma a kanki ba. I hate tsafi da masu yin ta, wanda na yi ma ɗazun a jini na yake, don an shayar da ni tun ina jariri, shi yasa yake tare da ni har yanzu, kuma ba wai na rasa hanyar cirewa kaina shi bane, na dai bar shi don tsaro, saboda rayuwa a wurin nan sai da tsaro. Shiru ta yi tana kallon windon. Kallon agogon da ke kafe jikin tentin ta yi, ta zame daga riƙon da ya yi wa kafaɗinta, ta nufi toilet. Zanin kayarta ta yi mayafi da shi kamar yadda ta yi ɗazun. Sallar magariba ta gabatar, har ta idar yana nan tsaye inda ta bar shi. Gefe ta mai da kanta. Sai da ta sallaci isha'i still yana tsaye nan tsaye. Tasowa ta yi zuwa gabansa, "Ka je ka yi sallah, don na san ka yi kama tun daga alama nan a goshinka." Motsa wuyarsa ya, "Hasashenki gaskiya ne, ina sallah amma ba kullum ba." Idanu ta ware, "Jinin haila kake yi ko me?" Dariya ya saki, ya kawo hannunsa zai ja hancinta. Ta goce ta nuna shi da yatsa. "Malam, bana son irin haka. Tam, ka kiyaye ni. Dare ya soma, bari in tafi gida, kada sarki ya neme ni, don yau akwai rawar gasar farauta, amma da sassafe zan dawo, kada ki ji tsoron komi, ba abin da zai same ki da yardan Allah." Riƙo hannunsa ta yi, hawaye na bin cheek nata. "Ka yi wa Allah ka zauna tare da ni, wallahi tsoro nake ji." "Okay to, daina kuka." Share hawayen ta, shi kuma ya nufi toilet. Ko da ya fito ɗaki ya shige, tana nan zaune tsawon wani lokaci ya fito riƙe da laptop nasa, ya zauna ƙasa yana fuskantar ta. "Me kike son sani a game da ni?" "Ka sanar da ni ainihin ko kai waye, kuma me ya haɗin ka da Mashkur?" "Sabari Sarki Makau nake using cikin takarduna, amma yanzu Sabir ne real name ɗina. Sanin dalilin canjin sunan nawa labari ne mai tsayi, amma na miki alƙawari a sannu zan sanar da ke cikakken tarihi na, saboda ina hango ke ɗin haske ne a duniyar Sabir." "Naji, amma to ya kuke da Mashkur?" "Ban san wani Mashkur ba, ban san inda yake ba, don haka ba mu da haɗi." "To ta yaya kuka yi kama da juna? Hatta da voice naku iri ɗaya ne. Daga sadda muka haɗuwa zuwa yanzu, ka yi abubuwa da dama irin nasa. Abu ɗaya kai yasa na gane ba Mashkur ɗina ba ne." Sai ta yi shiru. "Meye abin?" Ya tambaye ta. "Natsuwa, Mashkur ɗina mai natsuwa ne da class." Harara cilla mata cike da kishi. Zare idanu ta idan abin da ta gani ya bata mamaki. Me guy ɗin nan ke nufi? Ta ma sauraro, a nan za mu dakata. Ni Mami ba nake muku fatan alkhairi.